To, assalamu alaikum. Las Ɗanbuzu ke magana. Wasu abubuwa sun faru da ni. To, ba zan dai baku labarin ba yanzu, amma in ta kama wata ran zan baku labarin. Amma dai dangane da wannan, sai wata take ta tambaya ta, wai menene kwanciyar hankali a zaman aure? Menene kwanciyar hankali a zaman aure? Sai na bata amsoshi kamar haka. Ku ji su, idan akwai gyara ku mun gyara, in koma in gyara. Na ce mata kwanciyar hankali a zaman aure shine, tana maganar kwanciyar hankalin mace a zaman aure. Na ce mata kwanciyar hankalin mace a zaman aure shine ta auri wanda yake son ta, wanda yake jin tausayinta, matakin farko. Kuma kwanciyar hankali a zaman aure ba shine ki auri wanda ya fi kowa kuɗi ko wanda ya fi kowa nasaba ba. A'a, su kuɗi wani gishiri ne na daɗin rayuwa. Shi kuma gishirin ya danganta da irin miyar. So miyar da ta nemi sai gishiri ya ji da yawa, to gishirin zai iya in yayi yawa ma ya zama matsala. So amma idan gishirin ya zama daidai wa daida, to shi kenan kwanciyar hankali da daɗin ɗanɗano sun zo. Kwanciyar hankali a zaman aure shine ba ke ki auri wanda kika fi so ba. A'a, ki auri wanda ya fi son ka. Idan mace ta auri wanda ita ta fi so kuma ya san ta fi son ta, to za ta rasa abubuwa da yawa. Amma idan ta auri wanda ya fi son ta kuma ya san ta san ya fi son ta, to still ita macen za ta samu ƙaruwa a wasu abubuwa masu yawa. Wannan shine iya abin da na gaya mata a gurguje. Na ce mata daga baya idan mun samu lokaci mun zauna, zan ƙaro mata wasu karatu. So da Allah in akwai karatuttukan da za ku ƙara mun yanda zan je in juye mata su, ina sauraron ku. Las Ɗanbuzu. Haza wassalam, huta lafiya.